اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Talata mukan yi karatu a wannan littafi da na wallafa mai suna Miftahu Talibi al-Musamma bi An-Najat fi Ittiba'i Salaf wa Dalalatu fi Ittiba'i Khalaf wal Ghuluw fi Salihin. Yau rami karatu ne na musamman. Kun san abubuwa tasowa suke yi, sai sa wasu karatuttukan sai ka ga an yi su ba zata, an gane kawai sai su bullo saboda tasowa suke yi. Ta wannan ma ya taso ne, kuma la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja, bai halatta a jinkirta bayani ba a lokacin da kuma mutane suke son a yi musu bayani ɗin. To, kafin je kai tsaye zuwa ga wannan ƙadiyya da yake so in tattauna a kanta, zan ɗan yi muƙaddima, wato introduction. Shine cewan nasiha ce ko faɗakarwa ce na farko zuwa ga malamai, amma na sunna na wannan ƙasa tamu Najeriya, da ma wadda ya kai masa yake magana da harce na Hausa. Nasihar ita ce, malamai su sani duk lokacin da wata ɓarna ta bayyana a ban ƙasa, malami kuma ya san ta bayyana, ya ja baki ya yi shiru don tsoron zargi, don tsoron kar a zage shi, to wannan malami Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Me dalili? Allah ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda fil kitabi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Sai Allah ya ce, ulaika yal'anuhumullah. Allah da kana dan lissafi dina. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sai ce, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihi wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce waɗanda suka ɓoye hukuncin Allah da ya saukar akan wasu matsaloli ko kan wata matsala, sun sani suka ɓoye bayan Allah ya saukar da haramcin wannan abu a littafinsa ko a sunnan manzonsa, don ita ma sunna wahayi ne, sai suka ɓoye ba su bayyana ba, to waɗannan Allah ya tsine musu albarka. Ya yi umarni ma kowa ma ya tsine musu albarka. Wannan tsinuwa ba za su fita a cikinta ba. Allah ya ce sai sun tuba. Bayan sun tuba sai sun bayyana wannan abin da suka ɓoye kuma sun gyara. To shi na Allah ce to a lokacin zai karɓi tubansu. Saboda hakan nan malami in na sunna ne ba shi da dama ko uzuri ya yi shiru akan wata ɓarna da ta bayyana a nahiyarsa ko a jiharsa ko a ƙasarsa, ya ja baki ya shiru don tsoron sharrin masu sharri ko don tsoron zagin masu zagi, ya yi shiru. In ya ka Allah tsine masa albarka. Kuma duk masu tsinewa an yi umarni su tsine masa albarka.
Manzo Allah ya ce wanda ya san wani abu wanda zai amfani mutane na ilimi, abun nan yana bayanin halal ne ko yana bayanin haram ne, sai ya ɓoye. Manzo Allah ya ce ɓoye wannan da ya za a yi masa linzami a ja shi zuwa wutar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Malamai da yawa ƙasar nan, wasu waɗanda suke dangana kansu zuwa ga sunna, ga abubuwa ɓarna suna bayyana, sun ja baki sun yi gom. Musamman matsalan nan da nake so in tattauna akan ta yau shine matsala ta fim da 'yan fim. Matsala ta fim da 'yan fim. Malaman sunna sun yi shiru saboda suna jin tsoron sharrin waɗannan mutane, kar su zage su, kar su yi fim su la'ance su, sai suka ja baki suka yi gum a kansu, ba sa magana. A sakamakon haka ga ɓarnar da ta auku yanzu a cikin ƙasanmu, musamman ƙasan Hausa, arewacin ƙasar nan. Dama sun can kudu mun san matsayinsu, amma mu nan da majoratinmu musulmi ne, muke tutiyan cewa mu musulmi ne. Yau ta kai ma fim yana ɓata tarbiyya, yana ɓata addini, amma sun yi baki sun yi gum. Za ta kai ma yanzu 'yar musulmi a nan jihar mu ta Bauchi ta yi aure 'ya'ya biyu, amma ta gudu daga gidan mijin ɗin ta tafi Kano ta je ta shiga fim a Kannywood. Yanzu hakan nan akwai wadda suke shari'a da mijinta, akwai 'ya'ya tsakaninsu, ta gudu da ɗan, ta gudu ta tafi Kano ta shiga fim, ta ɗauki lauya, ta gudu masa da ɗansa, kuma ba ya sake ta ba ne ba fa. Akwai waɗanda kuma sun aihu ɗa ɗaya biyu, wata ma bata aihu ba, ta matsa wa mijin saboda wani ɗan fim da ta gani, ta gudu ta tafi Kano, ta je ta shiga Kannywood, ta shiga fim. Yanzu wannan ɓarna me ya kama da ita? Duk wata yarinya take da ɗan suffa, in dai babu addini tare da ita, don rashin addini yake kawo haka. In babu addini tare da ita, ba ta samu tarbiyya na addini ba, in ta tsallaka ta shallake sai Kano, ta je ta shiga Kannywood. Da Allah wannan ba barna bace? Ba barna bace? To a sakamakon wannan barna da na gani, waɗanda suna nan da yawa a lokutan da suka wuce na baya, sai ne magana akan maganan fim. Kwanan nan sai 'yan bidi'a dillalan sharri, dama su suka ɗaure mu abun gindi, su suka ɗaure mu abun gindi, don su suke ba su fatawan halaccin wannan abun. Sai sa yawanci waɗanda suke fim, yawancinsu, ban ce duka ba, da ka samu suna da alaƙa da 'yan bidi'a. Ko ba haka ba ne? Wai mu yi adalci, kar mu ce dukansu, don na san ba wani wanda yake bin sunna, yake tare da malaman sunna, ka samu dai fim, don malaman ba za su halatta masa ba, don ba wani malamin sunna da zai ce masa yin fim halal ne, babu. To amma su ƴan malaman su na bid'a sukan ce musu menene halal ne, da aka suke shiga menene gaban su gadi, ba su jin komai. Kaga sun ci amanan su. Kuma dama ƴan bid'a, malaman bid'a da lalan sharri ne, ɓoye gaskiya, bayyana barna. Haka nan ƴan filafilai ɗin nan suna da alaƙa da malaman bid'a, musamman ƴan Tijjaniya sufaye. Su suke halatta musu waɗannan abubuwa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu waƙa, su halatta musu rawa. Kuma ba zai yi a yi fim babu waɗannan abubuwan ba. A ce babu rawa, babu kiɗa, ba waƙa, ba zai yiwu ba. To wa zai halatta musu waɗannan abubuwa? Malaman bid'a dillalan sharri. Amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji Wannan sana'a babu shi. To waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka je suka ɗauko wannan bidiyo nawa sai suka saka, amma su manufansu don su haɗa mu faɗa da 'yan fim, su zage ni, su la'ance ni. To alhamdulillahi, ni ya yi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba, kun yi daidai abin da kuka yi, kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama, tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga sun sa ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba. Kamun Allah ne. Saboda kan nan wannan bidiyo na da kuka fito da shi, to eh, sun yi zagin. Wani ya turo min, amma wallahi tallahi ni ban saurara ba. Saboda dama ni in irin wannan na ji wani asharari ya zage ni, ba na saurarawa. In na ga headline din ya ishe ni, headline din kawai, ba sai na shiga ma na ji wani abin da zai bata mun rai ba. A'a. Kuma idan ɗan fim ya zage ka, ta dama ana sa ran ya zage ka, ko ba sa rai? In ma yanzu kana karantarwa, kace kana karantar da sunna, kana so ka jaddada addini, in ka ga waɗannan asharare ba su zage ka ba, to ka binciki karantarwanka. Ƙarya kake yi, baka fito da gaskiyan ɓarara ba. Me yasa? Ga aya, Allah ya ce, "Waja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin." Allah ce babu wani annabi face mun sa masa maƙiya daga cikin mujrimai. Kowane annabi, manzo Allah yana da maƙiya a cikin mujrimai. Nabi Isa, dukkan annabi. Haka nan duk wani malami na sunna, wallahi yana da maƙiya a cikin mujrimai. Aduwan minal mujrimin, criminals, thugs. Sai sa nace duk wanda zai karantar da gaskiya, idan asharare ba su zage ka ba, to ƙarya kake yi, ka binciki karantarwanka. Saboda haka ni yanzu duk zagin da za a mun na ɗauka, wallahi na ɗauka. Kuma ni na san lada ake ƙara mini, ana kankare mu menene zunubi na. Wallahi alheri ne, ba sharri ba ne. Ka karantar da gaskiya a zage ka daidai ne, ba aibi a ciki, ba illa a ciki. Saboda a kwana a tashi za mu haɗu gaban wa mai duka, shine Allah, kuma zai yi hisabi. Da wanda aka zaga don ya faɗi gaskiya, da wanda aka zaga don an fi ƙarfinsa, da wanda aka zaga don a ci masa mutunci, duk za a haɗu gaban Allah, kuma zai hisabi. Kuma wuta ce ko aljanna ko wuta, ɗayan gida biyu ne. Fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir. Two groups ne, two groups, ɗaya aljanna, ɗaya wuta. Dole ka samu wurin zama. Ba zai yi kuma ka ci mutuncin mutanen kirki, masu karantar da mutane, masu son gyara a ban ƙasa, kuma ka zage shi, ka ci mutuncinsa, kuma ka ce za ka je aljanna ba, don ka kare abincinka, don ka kare sana'arka. Don masu wannan zage-zagen, kana ji suna yi don addini ne? Don kare addini suke yi? Don me suke yi? Kare sana'arsu, kare sana'arsu, kare hanyar neman kuɗinsu. To amma ni wannan magana da nake yi, ina kare sana'ata ne? Ina kare abincina ne? Me nake karewa? Addini. Ai the difference is clear. Addini nake karewa. Duk wata mummunan fassara da kai mu kai, ka san ba wata sana'a nake karewa ba, ba kuma wani mutum nake karewa ba. Me nake karewa? Addini da tarbiyya da da'a na musulunci. Ko haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu akwai tambayoyi guda 10 da za mu yi wa 'yan fim. Duk wani ɗan fim, ga tambayoyi guda 10, muna so ka amsa mana. In lokaci bai yi ba, bai bayar ba, ta yi mu taƙaita guda bakwai ko takwas, daga baya sai mu ɗora don mu keeping in time.
Kun san kalman da na faɗa, 'yan bidi'a sun ma juya ta. To aje a tafi da ku juya ta ɗin. Kun san dama ni magana ta akan juya ta, saboda me? Yawanci idan na yi magana nakan kawo ta ne a dunkule, mai hankali sai ya gane, wawa marar hankali ba zai gane ba, sai ya ɗauke ta ya kai ta ba inda nake nufi ba. Ko kuma wani don son zuciya ya gane, amma don ya cimma wata manufa sai ya canja ta ya kai ta inda yake nufi. Kun san ya faru akan matsaloli da yawa. Sai in na fito na yi bayani kuma masu rabauta sai su yi nadama su tuba, amma wanda dama don son zuciya ya yi sai ya ji kunya ba tare da kuma ya tuba ba. Kun san kalmar da na yi ta a dunkule, na ce ba da ka samu mai addini kuma mai yin fim ba, ita ce kalmar. Na ce mai yin addini, mai addini fa mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Haka na faɗa. Ku banci wa mai addini fa na ce, ba na ce musulmi ba, na ce mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Kasan da suka canja ta, sai suka canja ta akan cewa na ce 'yan fim ba musulmi ba ne. A haka suke yi. To kaga ƙarya ya shiga, sharri ya shiga, karkatar da magana ya shiga. Ai mu ba aƙidan mu ne ta ahlus sunna ba mu kafirta mai yin wani abu na saƙo. Kana yin wani abu na saƙo mu ce maka kafiri, kai ba musulmi, wannan ba aƙidan mu bace. Muna da dawabit, muna da dawabit sai sun cika, muna da sharuɗa da muke bi na magabatanmu. Ba muna wannan abun fa bisa jahilci bane, sai da muka yi karatu, sai da karantar da mu, mun bi san ka'idodin. Kuma ko ina bacci ka tambaye ni me ka'idan kafirta mutum, zan gaya maka su, suna kayina, suna kirjina. Saboda kan nan cewa mun ce 'yan fim ba musulmi ba ne, wannan ƙarya ne, karkatar da magana ce. A shin waye mai addini tukunna? A musulunci ma tukunna akwai musulmi, akwai mumini. Qalatil arabu amanna, me Allah ya ce? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ayan Qur'ani ce. Allah ya ce Larabawa sababbin musulunta suna alfahari, suna nuna cewa su muminai ne. Sai Allah ya ce a'a, kar ku kira kanku muminai, ku kira kanku musulmi. Kenan kaga akwai difference tsakanin musulmi da mumini. Musulmi duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yarda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, na Muhammadu manzo Allah ne, sunansa musulmi, ko da fasiki ne, ko da fajiri ne, ko da yana laifuffuka, sunansa musulmi. Amma ya zama mumini wata rutuba ce, wata daraja ce, sai ya yi wasu ayyuka kafin ya kai ya zama mumini. Kaga kenan mutum zai iya zama musulmi amma ba mumini bane, ko ku gane bane? To mumini shi ne ake ce masa menene? Mai addini. Wanda bai da addini, dan kiɗan ki na jiyo, dan inna rididi, shi ne ake ce masa menene? Musulmi. Ko ba gane da matsalar take bane? Mumini shine mai takawa, wanda yake kare dokokin Allah iyakan iyawansa. In kaga ya saba ma Allah ya bisa kuskure ko abin ya fi ƙarfinsa, shine mumini. Fasiki kuma, ko mu ce musulmi kawai, shine komai zai iya aikata, ba ruwansa da mai Allah ya ce, ba ruwansa mai annabi ya ce, ba ruwansa da shari'a. To wannan yana ake ce masa musulmi. Musulmi. Kun fahimci magana da yake bara ko ba ku fahimta ba ne? To sai na ce 'yan fim ba zai a ce kana fim kuma a kira ka mai addini ba, wato bi ma'ana a kira ka mumini ba. Mumini da ma'anar menene? Rutuba, ɗaukaka, wanda ya kai ƙwaloluwa a musulunci. To me yasa na yi wannan kalma? A cikin Tambayoyin da dan yi wa ɗan fim da nake sa ran in ya bani amsa zai je gaban Allah ma ya bada amsa ran tashin kiyama. Ta nan ne za ku fahimci magana ta. Na san yan fim da su yi ta zage-zage, ku yi ta yi, amma dai mu mun sauke nauyinmu, mun gaya muku gaskiya. Sakamakon da kuka yi mana kuma shine zagi, haka ne? To yayi kyau, sai mun je gaban Allah. Mu ba mu ɓoye muku ba, ba mu yaudare ku ba, ba mu ci amanan ku ba, ba mu ji tsoron bakin ku ba, ba mu ji tsoron sharrin ku ba, ba mu ji tsoron hotonmu da za ku yi ku zaga ba. Mun faɗa, mun kuma sauke nauyi. In kun ga dama, faman sha'a falyumin wa man sha'a, bari mu faɗa ko farkon aya ma Allah ce wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina nara. Allah ce ku mu'minai ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku Allah ta zo. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani da abin da kuka faɗa ya bi Allah. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma ya kafurce ya ƙi. Kaga kana da choice, you have choice. Ko ka yarda ko ka yarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan ya rage naka. Mu dai mu faɗa, iyaka mu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zan kuka gaba, nadaman mai ƙin gaskiya, nadaman mai ƙin gaskiya. Wa ya faɗi wannan magana? Sa'adu Zungur, sama da shekara 60 ya wannan magana, tun kafin ƙasar nan ta samu 'yancin kai. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. In ko ga dama ku yi dariya kuma na shegantaka, amma wannan dariyan wallahi a gaba sai ta zama kuka. Kuma za ku yi regretting a lokacin da regretting din is useless, useless, ba zai amfani ba, ba zai amfani ba. Yawwa, to ga tambayoyin da nace zan yi wa ɗan fim. Ina sa ran ka amsa wannan tambaya kafin ka je gaban Allah. An gane? Ta yaya mutum zai zama mumini amma baya bin shari'a? Ta yaya, bi ma'ana, ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'a? Shine magana. Amsan kenan, ka bani amsa kai dan fim. Ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'ar musulunci? Tambaya ta farko kenan. Ku ba mu amsa a fim. Shin kuna bin shari'a? A fim da kuke, kuna bin shari'a? Fim ɗin da kuke, ba wai dokokin ƙasa nake nufi ba, a shari'ar musulunci da ta ce ku yi kaza ku bar kaza. Don Allah 'yan fim kuna bin shari'a? To ga tambaya, idan kuna bin shari'a, da Allah yarinya da take fitowa, actress da take fitowa a fim, tana sa hijabi? Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah. Shin yar fim tana sa hijabi in ana shirin fim? To me Allah ya ce akan hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Dokan ta shari'an daga kan manzo Allah ta fara. Aka ce ya kai wannan annabi, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya ma 'ya'yanka na cikinka, ka gaya wa matan muminai su sa hijabi. To ka gaya wa matan muminai su sha hijabi. To wanda ba ta sa hijabi ba mumina bace, ba mumina bace. Wanda kuma ba mumina bace ba mai addini bace. Kai dan fim kaji, dan fim kaji, a da saura, da saura. Ai sun kunto, sun kunto. Ka san ni in na yi magana rufin ka asiri kai shiru kawai abunka. Dan ba yana faɗa bisa son zuciya ba ne. In na faɗi ɗaya na ɓoye 20. Wallahi na ɓoye 20 a jihu. In kuma ka matsa mun zan fito da su. Wannan shine ka'idan da nake bi. Ba na saurin yin magana kan abu. A'a, in na tashi yin magana ma zan ba da ita ne a dunkule. In ka tona sai mu tona, in ka buɗa sai mu buɗa, in ka tsuke sai mu tsuke.
Kun gane ko gane ba ne? To, abu na gaba, shin 'yan fim, yarinyar da take fim ko matan da take fim, idan za ta yi tafiya inda suke fim ko wani gari ko wata jiha, tana tafiya da muharraminta? Tana tafiya da muharraminta? Kun san muharrami dai shine ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko baffanta ko mijinta. Da Allah 'yan fim, ku ji tsoron Allah, ku ba mu amsa. In fa baka bayar a nan ba, za ka bayar a gaban Allah, ko da duka, ko da duka wallahi na mala'iku sai ka bayar. Kai dan fim, ko da duka wallahi sai ka ba da amsa. 'Yar fim in za su yi tafiye-tafiyensu na shirinsu na fim, kamar za su je Yankari Game Reserve nan, ko za su je wajen shaƙatawa, ko za su tafi wani hotel, ko za su je Niger, ko za su je wata ƙasa, shin ita 'yar fim ɗin, actress ɗin, takan tafi da muharraminta, ubanta, ɗanta, ƙaninta, yayanta, mijinta, baffanta, tana tafiya da shi? To mai manzo Allah ya ce? Hadisi da kishin Buhari da Muslim, me ya ce? Bai halatta mace ta yi tafiyan wuni ɗaya da dare ɗaya ba, ba tare da muharraminta ba. Bai halatta ba. Kaji, tafiyan wuni ɗaya tak bai halatta ba a shari'a. Ba ku a tafiya ku yi makonni, ku kwana ma hotel, ku 'yan fim. Ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba, amma tambaya muke yi. A mu ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba. A balle ku ce mun yi kazafi. Mu ba ma kazafi, sai abin da idan mu, illa ma shahidna bihi. Menene ma shahidna illa bima alimna? Ba mu ba da shaida sai abin da muka sani. Ma shahidna illa bima alimna. A hotel ɗin nan ba mu ce me kuke yi ba, amma wai kukan yi kwana da kwanaki a hotel in kuna shirye-shiryen filafilan ɗin kun je wata ƙasa. Haka ne? To, nan kun bi shari'a a nan? Ita yar fimin ta bi shari'a? Hadisi ne na manzo Allah, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, duk littafin hadisi sun kawo. Kai, wani sahabi ma yana cikin Buhari, ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, matata ta tafi aikin haji. Ka duba fa, aikin haji rukuni ne da cin rukunan musulunci guda biyar, wadda wajibi ne kowane musulmi mai lafiya mai hali ya je. Ya ce, ya Rasulallah, matana ta tafi aikin haji ita kadai, ni kuma gashi an rubuta ni cikin sojojin da su je su yi jihadi, za su je su yaƙi kafirai, yaya kenan? Manzo Allah ya ce, bar jihadin, bi matarka, bi matarka. Ka duba jihadi, yaƙi na musulunci, aka ce ya bari don ya bi matarsa, kar ta yi tafiya menene ita kadai. To ya kenan yan fim? Yan fim ya amsa ko? A sai ya je gaban Allah dai amsa. Sai ya je gaban Allah zai amsa. Wallahi dai amsa. Da zage-zagen da ya yi, da cin mutuncin da ya yi, duk dai amsa gaban Allah. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawwa, yawwa. Shin 'yan fim suna rawa, suna girgiza jikinsu, kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya? Wannan rawan da take girgiza jikinsa saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim, ku ba da amsa. Ko 'yan fim, saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, barna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko barna? Ke yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan barna kike yaɗawa ko gyara?
In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin ba da Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce, ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka ba da amsa. Yanzu nan in Bature ya zo yana magana, an baka jin Turanci, ba sai a nemi jin Turanci ya fassara ba? Idan yanzu ana magana da Inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar Inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu, kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim, zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa a nan ba, za ki biye ma Allah. Kai dan fim, in baka ban amsa a nan ba, za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce, la yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'aha dhi mahram. Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunun taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta, ko babanta, ko ƙaninta, ko babbanta. To matar da take banta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu ba ne ba fa, a ki keɓanta da shi kawai ku yi zance, ko a ofis, ko a ɗaki, ko a mota, daga keke shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace, to na ukunsu shaidan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim, ku ba mu amsa. Kuna ji? Allah, laifin malamai ne. Malamai sun ƙi su fito su gaya mutane gaskiya. Har ta kai mu wai ɗan fim wai yana da bakin da a ƙasar nan wai zai fito ya zagi malami. Ɗan fim fa wai har dai mai malami raddi, wai yana kare wannan iskanci da wannan ɓarnar, wai har yana da bakin magana. Ɗan fim fa a arewacin ƙasar nan. Eh, sun zazzagi Dr. Bashir ma ko? Da Daurawa ma sun zage shi ko? Ba wanda ba su zaga ba, kowane malami. Wato ya nuna kenan su yanzu 'yan fim sun fi ƙarfin kowa, saboda suna samun kuɗi a wannan sana'a, ita ce cinsu, ita ce sana'ansu, tufafinsu, abin holewansu. Duk malamin da ya fito yi magana za su ci masa mutunci. Sai sa wasu malamai da yawa suka ja baki, suka shiru, suka shiga tsinuwan Allah, suka shiga la'anan Allah wajen ɓoye ilimi, suka shiru abunsu, suna jin tsoron kar waɗannan 'yan fim fajirai su ci musu mutunci. Ko ba haka ba ne? Suka shiru. To duk malamin da ya shiru akan wannan barna, Allah ya tsine masa albarka da nassin Qur'ani. Kuma mun karanta ayar, kuma ba ta da wani fassara bayan wannan. Kun ji ɗan fim har yana da bakin magana. Ɗan fim. To ga wata tambaya. Tambaya ta nawa kenan ne? Ta biyar. Me yasa matan da suke fim yawancinsu ba sa aure da wuri? Kun gane ko ba gane ba ne? Matan da take shiga fim, me yasa ba su aure da wuri? Me yasa? Muna neman amsa daga wurinku. An tabbatar da cewa matan da suka ƙi yin aure da wuri an fi samun su a 'yan filafilai. In an mata magana aure, ta ce tukunna sai ta bar wannan sana'a, ko kuma ta ce da sauran lokaci. Wata ma ta ce sai Allah ya shirye ta.
Ni na taɓa ji wata ce Allah shirye ta bar wannan sana'ar. Oh, sai Allah ya shirye ki, wato kenan kin yadda bata kike kai? A bakin ku fa muke ji ko 'yan fim ɗin. Da ko da wata da aka hira ta ko a BBC ne aka ce a maganar aure, ta ce a'a, ba yanzu ba. Haka ta faɗa. Amma manzara me ya faɗa game da aure? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Manzara ya kira ga matasa mata da maza, ya ce ku yi sauri ku yi aure. Aure yakan sa ka rufe idonka, ba za ka kalli matan wani ko 'yar wani ba. Kuma yakan kiyaye maka al'auranka, ba za ka je ka yi zina ba, saboda rashin aure yakan sa zina, ko ba haka ba ne? Kowa ya san an fi kama mazinata a wajen gwagware. Ba mun ce masu aure ba sa zina ba, amma dai majoratin waɗanda suka fi yin zina su ne waɗanda ba su da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa 'yan filafilai yawancinsu, ban ce duka ba, ba sa aure da wuri? Za ka ga yarinya shekara 25, shekara 30 ba ta yi aure ba, za ta kai ta 40 ma ba ta yi aure ba. Me yasa? Ka ba mu amsa. Rashin yin aure da wuri barna ne, fasadi ne, ko kuwa islahi ne? Addini ne ko rashin addini ne? To ga tambaya kuma du, in baki amsa ba, in baka amsa ba, za ka amsa gaban Allah. Me yasa idan wani mutumin kirki mai addini ya ce zai auri 'yar fim, sai ta ce za ta bar fim ɗin, shi ma ya ce mata sai ta bar fim ɗin? An yi haka a Pakistan, an yi haka a India. Akwai wani malami ma da zai auri 'yar fim, sai ta bar fim ɗin. To me yasa ta bari? A'a, me yasa ta bari? Idan fim abu mai kyau ne, ya dace da tarbiyya da addini, ya kamata ta bari? Sai ta ci gaba a matsayinta na matar malam. Haka is clear. Matar malam 'yar fim. In shi malamin ya ga haka zai yiwu, ita ma haka da ta yi dai yiwu. Me yasa mu taɓa samu haka ba? Me yasa? Ku ba mu amsa ba, ku ba mu amsa. Me yasa? Me yasa? Oh, wato fim bai dace da tarbiyya ba, ba na mutanen kirki ba ne. Tunda yanzu kenan za ta zama mutumin kirki, za ta auri malami, sai yasa za ta bar fim. Ba haka ba ne? Ya nuna fim ba na masu addini ba ne. In na masu addini ki ci gaba da yi mana, matar malam. Matar malam, ki ci gaba mana. Kaga duk wannan tambayoyin ba za su iya ba da amsa kai ba. Dan sun ba da amsa za su faɗa rami. Tun a duniya za su faɗa wuta. Ga wata tambaya ta takwas ko? Shin 'yan fim gaba ɗayansu da mazansu da matansu wa suke koyi ne da shi? Tambayan kenan, da wa suke koyi? Da manzon Allah? Da manzon Allah? Duk fajircinka, duk fasikancinka, ba ka isa ka yi gigin ka ce kana koyi ne da manzon Allah ba a wannan sana'ar taka. To amma da wa aka ce mu koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ya ce tabbas ku muminai masu addini, muminai fa masu addini, abun koyinku kyakkyawa kuma manzon Allah. To me yasa ayan fim ba sa koyi da manzon Allah, ba sa ma koyi da matansa? Ba sa koyi da manzon Allah, ba sa koyi da matan manzon Allah, ba sa kuma koyi da ƴaƴansa su Fatima radiyallahu anha. Me yasa? Me yasa? Da wa suke koyi? Ku gaya mana.
Mutanen Indiya da Amerika da ƙasashen kafirai. Hatta kai mu yanzu a Najeriya, kun san akan ɗauko fim ɗin Indiya wadda a cikinsa ma bautan gunki ne na addinin Buddha, na Hinduism, ana fassarawa wa matanmu da 'ya'yanmu a gidaje. Ko ba ku sani ba ne? Wallahi haka ake yi. Shine ma ma'aikatan kula da filafilai na jin Abuja ta ma hana fassaran yanzu saboda barnan da ke ciki. Barnan da ke ciki al'adu ne na kafurci, ɗabi'u ne na kafirai ake watso mana da su ta hanyar fim, ta hanyar fim, ta hanyar filafilai. Ko ba shi ba ne suke watso mana cikin al'ummanmu, ake watso mana su, su ɓata tarbiyya, su ɓata ɗabi'a, su ɓata shari'a, su ɓata addini. Kuma har ɗan fim wai yana da bakin da zai iya fitowa ya magana, wai ya zagi malami, wai ya mai da raddi. Raddi a inda kana da kunya sai ka mayar wa kanka raddi, ko ba haka ba ne? Ka tuhumi kanka, me yasa ka shiga wannan sana'a da ba a koyi da manzon Allah cikinta sai barna? Me manzon Allah ce game da wanda yake koyi da kafirai? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Like father like son. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane kwaikwaye su, to yana cikin su ran tashin kiyama, tare su dai tashi. Shikenan. Wanda ya koyi da manzon Allah ya tashi tare da shi, wanda ya koyi da kafirai ya tashi a cikin su tafi wuta tare. Shine kawai, ba wani abu. Sallar ka ba za ta hana ka tafiya ka wuta ba, azumin ka ba zai hana ka tafiya wuta ba.
Sai an ma mutum remedial.
Eh?
Sai an musu remedial.
To sai ka babbaku tukunna, sai ka babbaku. Don haka 'yan fim ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata tambaya, ga wata tambaya. Me yasa yawanci, ban ce duka ba, 90% ɗan fim actor ɗin, ba actress ba, namijin tauraro ɗin, kamar da suke wai kaji tauraro, wai tauraro ne, ah, kaji ƙarya, ko jarumi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jarumi bai zuwa wajen jihadi na yakan kafirai, amma wai jarumi ne, jarumi na barna, ko ba ka ba ne? Jarumin barna, tauraro na barna, tauraro na fasadi. Yahuda sun san kan tsiya, sai su zaɓo suna mai kyau don yaudara, sai su ba su. Kaji wai ɗan fim shine tauraro a cikin al'umma, kaji kuma ɗan fim shine jarumi. Jarumi, jarumi na shedan, ko jarumin shedan, jarumi na barna, jarumi ko jahili, jarumi. Me jaruntakar? Barnar, saba ma shari'a, saba ma addini, saba ma Allah, saba ma manzon Allah, saba ma sunna shine jaruntaka. Kai, Allah wadaranku waɗannan jarumai, Allah wadaranku. In dai haka jaruntaka take, Allah wadaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Yahuda sun san kan tsiya. Ka san yana cikin alamun tashin kiyama ba wa barna kyakkyawan suna. Yanzu me ake kiran giya? Entertainment, mashrubuhatin ruhiyya.
Riba kuma a ce
Riba kuma ce interest, aka canja mata suna. Karuwanci a ce mai zaman kanta. Ba haka ba ne? Maimakon a ce mata karuwa, sai a ce a mace mai zaman kanta. Shegu Yahudawa, kai, waɗannan mutane sun san kan tsiya. Mai zaman kanta. In ka ce mata karuwa ma tana damar ta kai ka ƙara kotu, ka bata mata suna. Haka ne ba? Kuma karuwa ce ba. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatil qiyamah. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatis sa'a. Yana cin alamun tashin kiyama.
Eh? Signs of the date of judgment. Alamu shine a ambaci abu ba da sunansa na haƙiƙa ba, sai a ɗauki kyakkyawan suna sai a lankaya masa don a attracting ɗin wawaye da mahaukata. Sai za ga 'yan fim ake kiransu jarumai, taurari. Amma malaman addini fa, su ba jarumai ba ne, ba taurari ba ne. Su kama ake kiransu 'yan ta'adda. Ko ba kai Yahuda suke kiran mu ba? Wala 'yan ta'adda suke kiran mu, terrorist, fanatic, fundamentalist, extremist. Ko ba ka suke kira mana ba ne? Amma dan fim fa, actor, eh, star, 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 star. Ko ba haka ba ne? Star, star of evils, star of evils. Ko ba haka ba ne? Star na barna, star of devils, star na shedan. Amma malamai sun yi gom saboda suna tsoron sharrin bakinsu. To mu babu tsoron sharrin bakinsu. In kuka raga mana ma, to me zan ce muku da in kuma raga mana? In sun raga mana, gaskiya Allah isa, domin ka'ida ce mujrimi ya zagi mutumin kirki. Ko ba ka ba ne?
Sun hana mu samun lada.
Wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal ins wal jinni. Allah ce haka nan kowane mutumin kirki mun sa masa makiya daga cikin shedanun mutane da shedanun aljanu. To idan waɗannan shedanun ba su zage mu ba, to ai akwai matsala. Ai in sun zage mu ne ma ya tabbata haka abun yake. Ko ba gane ba ne? Yawa. Sai sa mu zagi nan da kuke, ku fito don Allah. Duk wani dan fim ya fito ya zage ni. Fim haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sana'a ce haramcacciya, bata halatta ba. In ka samu kuɗi da fim, ka ci kuɗin haramun. Ka kai ni kotu, ka kai ni kotu, ka ce na haramta shari'arka. Awa. To yanzu gobe kun ga social media duk ta ɗauka, gobe duk ta ɗauka. Yayi daidai. Wallahi mu mun yi alƙawari sai mun faɗi gaskiya ko akan ranmu. Wallahi ba wanda dai wata barna mu raga masa. Duk zagin da zaka yi, duk sharrin bakinka, kai in bakinka yafi bakin shedan sharri, je ka yi. Amma wallahi sana'ar fim haramun ce, da nassin Qur'ani da nassin hadisi haramun ce. A kai ni kotu, zan kawo ayoyi da hadisai akan haramcin. Kai, wai me yasa ma gwamnatin Kano ta kafa hukuma ta musamman na tace filafilai? Me yasa ake tacewa? To me yasa ake tacewa? In babu barna a ciki, me yasa ake tacewa? Me yasa? Tambaya ce daga cikin tambayoyinmu. Why? Why? Sai ku ce kuma ku ce mana because, because, sai ku kawo amsa. Because of that, because of this. Muna son mu ji wannan. Ku kawo amsa. Me yasa aka kafa hukuma ta tace filafilai a fim? Ka san a arewa ba jihar da aka fitine ta da harka ta fim irin ina? Kano. Kano.
Sunan masana'antar wanki. Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana tsari don neman abun duniya ko don neman abinci mu je mu yi ta sana'ar da ta saba ma addininka, ta saba ma shari'anka, don neman abun duniya, don neman abinci. Ga sana'a birjik da Allah ya kawo. Kai, Allah bai sanya wani abu na haramun ba face he ya sa a madadinsa na halal. Da ya haramta maka zina, sai ya halatta maka menene? Aure. Da ya haramta maka cin riba, sai ya halatta maka kuɗin kasuwanci na halal. Kawo gane ba ne? Duk wani abin da Allah ya haramta, sai ka samu akwai madadinsa na halal. To Wani amsa da ka bai ma Allah ka ce neman abinci ne? Ka san waɗansu jahilai sai su ce wai na hanyar neman abincinmu ne ana so a bata mana. Oh, wato hanyar da ke na hanyar neman abinci ka nema ta hanyar haramun ko? Saboda kai jahili ne. Babu sana'o'in da shari'a ta hana ko? Wato kai jari hujja ko? Neman abinci shine hujja a wurinka. In dai ta neman abinci ne za ka yi komai ko? Ba ruwanka mai Allah ya haramta, mai Allah ya halatta ko? Ba ruwanka. Kai abinci shine hujja a wurinka ko? Za ka ba da amsa wurin Allah. Za ka bayar. Za ka bayar. Yawwa. Ga tambaya ta 10. Me yasa yawanci 'yan fim ba ma ganin su da sunna ne? Mazansu kaga ya ɗage wando ya ajiye gemu. A su ba musulmi ba ne? Su da umarnin da manzo Allah su ba shiga ciki ba ne? To in sun ware kansu kenan magana mu ta tabbata. In sun ware kansu ba sa cikin da manzo Allah ya ce waffiru alliha, ku cika gemu. Ya ce ku daga wandonku, ku daga suturanku, ba sa ciki. To in suna ciki me yasa ba sa yi? Yawancin aktoci na fim, ban ce duka ba, amma 99 ba su ajiye gemu. Eh? Kyamanta ma suke yi, kyama suke yi. Kullun da shebin fodansu, kullun da askarsu. Suna aske sunan manzon Allah, suna take wandonsu, pantalo. Kamar yadda Amitabh Bachchan, wani dan fim ɗin India, yake take wandonsa, haka suke takewa. Kamar yadda waya ake ce masa wai, to kuka san sunansu dai, kuka sani dai sunansu dai. Ni wani lokacin a bakin yara nake ji. To,
Malam, gaba ɗayan fim ma ya ginu ne akan ƙarya.
A'a, ina zuwa, ina zuwa, ai yana cikin tambayoyina na, yana zuwa, ai yana zuwa. Wallahi yana cikin tambayoyina da na rubuta, wallahi yana ciki. Na 11 kenan? To ai da 10 na ce. Ai ni na tambayoyi sun kai dan da musu 50 ina da su. Wannan ina takaitawa ne. To mu ɗauka na 11. Bayan tilka asharatun kamila. To alhadiyatu ashara. Kaga mujrimai ko? Kaga mujrimai ko? Kaga mujrimai ya san yi fassara. To wancan hadiyatu asharan daban take da wannan. Mutanen nan, mutanen, wato ya nuna maka suna bin mu. Sun san duk inda aka sa gaba. Mujrimai. Waɗannan yara. Eh. Ta ce ba ta son wannan kalma. Ta ce wata mujrima. Na 11. Wai ba fim kan gabaki ɗayansa kacokam from A to Z, min alifihi ila ba'ihi. Akan me aka gina shi? Ƙarya, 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 fiction, fiction, ƙarya. Ka yi shigan wani kuma ba shi ba ne, ko ba haka ba ne? Ka yi shigan wani wanda ba shi ne real person ɗin ba. Kana acting akan ƙarya, kuma baya cikin ƙaryar da manzo Allah ya ƙidanya sun halatta. Sannan ka yi wani action don ka ba da dariya wa audience ɗinka, masu sauraron ka. To me manzo Allah ya ce? Ga hadisi, manzo Allah ya ce, wailun, halaka ta tabbata, azaba ta tabbata, shine wailun. Baka ji Qur'ani ba ce wailun lil mutaffifin alladhina iktalu ala nasi yastawfun. Wailun, wailun wani wadi ne, wani kwari ne a wutan jahannama. Ita ma wutan jahannama tana tsoron wannan gurin. Mana ce bone, halaka, azaba ta tabbata lillazi yuhaddisu fayakzib liyudhika bihi alqauma, wailun fawailun fawailun, sai dai ƙara a gaba. Wani hadisi yana cikin Sahihu Jami'us Sagir na Suyudi, Albani ya inganta shi. Manzo Allah ce bone, Halaka ta tabbata mutumin da zai yi wani action, ya yi wata magana don ya biya wa mutane dariya, kuma a ƙarya, kuma abin da faɗa ba gaskiya ba ne, a ƙarya ne don ya biya mutane dariya. Manzo Allah ce wannan ya halaka, ya halaka, kuma azaba ta tabbata a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To 'yan fim, ya wadada ku yi abubuwan da kuke don ku biya mutane dariya a ƙarya kuma, ya za ku yi? Ko manzo Allah ƙarya yake yi? Ko manzo Allah ƙarya yake yi? To, alhadiyatu ashara, sai mu ba ku dama ku yi tambayoyi. Yawwa. Malam, bismillah. Wa alaikum assalam. Ci gaba, ga wani ma mai bakar riga kusa da kai, in ka gama sai shi ma yayi.
Sako na farko wani ne Abubakar Nuhu Idris.
Sako na farko, Abubakar Nuhu Idris, mai suna na kenan. Eh, a Kano yake.
Ce malam, ka yi haƙuri da irin kalaman da na yi a kanka.
Yace malam, ka yi haƙuri a irin kalaman da na yi a kanka
a baya, don Allah ka yafe mu.
A baya, don Allah ka yafe mun. Na yafe masa, Allah ya yafe mana. Wallahi mu so muke mu ga kowa aljanna, sai wanda ya ƙi, sai wanda ya ƙi. Manzo Allah ce kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah ce dukkan musulmi za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Kowa zai shiga aljanna dai musulmi ne, sai wanda ya ƙi. Sai sahabbai suka ce wa zai ƙi shiga aljanna? Wa ko zai ƙi shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ba su amsa ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini to ya ƙi. Wanda ya saba manzo Allah ya ƙi, shi da kansa ya ƙi. Haka mu muna son kowa shiga aljanna, yasa muke wannan nasihan ma. Mu yi din a zage mu, a tura mana ashar, a ci mutuncin mu, har halittar mu ma ba a batta ba, a aibanta mu, duk mun ɗauka. Wala duk mun ɗauka. Saboda haka wannan bawa Allah mun yafe masa. Sako na biyu.
Malam, ka daɗe kana addu'a cewa Allah ya sa ‘'ya'yanka da zuri'arka su dawwama akan abun da kake. Shi ma ɗan fim ɗin ya fito ya ce yana addu'a da ‘'ya'yansa da jikokinsa.
That's right. That's right. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ‘Yan fim. To, saniyatu ashara. To, yi mana. Ka tuna lokacin da muke maganar maulidi a nan, dan wani yaro, ina jin wannan ne ma, kamar wannan ne ne. Shine wannan ne ko? Shine. Ya narka ma 'yan bidiya tambaya, har yanzu sun gagara akan maulidi. Gashi nan. Yace yana son a gaya masa abubuwa na ibada duk akwai abin da yake bata su. Shin maulidi shi ba abin da yake bata shi ne? Komi ake yi? Har yanzu 'yan bidiyan Najeriya sun gagara ba da amsa. Har yanzu ba amsa, wallahi ba amsa, sai dai zage-zage, sai sharri. To ku yi ta yi, dama sana'an ku ne, dama abin da koyar da ku kenan yan bidiya. Ai dan bidiya ba abin da iya sai sharri da zagi. A'a, mu yaran mu addini muke koya musu, da kuma ya kakara maka tambaya to ba za ka yi amsawa ba. A yanzu da to ai da mu zo akai ba mun ci, ai mun kashi na 12, athaniyatu ashara, da ba mu tsaya alhadiyatu, mun kara. Abinda bawan Allah ne yake cewa, ni kullun ni kaina fa kenan addu'an da nake ce ya Allah ka sa ƴaƴana da na aifa, Allah ya sa su gaje ni a wannan sana'a da nake yi. Haka ne muka ce to dan fim kai ma don Allah ka riƙa addu'a cewa Allah ya sa ƴaƴanka su gaje ka kan fim ɗin nan, wannan sana'a ta kai maka addu'a. A'a, shi ne mana. ‘Ya'yanka su gaje ka kai ɗan fim. Ni dai na addu'a Allah sa ‘ya'yana su gaje na kan wannan abin da nake yi bayan na mutu ko ma ina nan, Allah sa su gaje ni. To ɗan fim kai ma kai addu'a Allah ya sa har bayan mutuwanka ‘ya'yanka su gaje ka kan wannan sana'a in ka yarda yi mana. Yawa. Amma ni na sani hatta mawaka kawai, mawaka na ƙasan nan ba sa buri, ba sa fata ‘ya'yansu su gaje su. Me yasa ba sa fata? Saboda sun san barna ne, sun san barna ne. To ɗan fim, in kai ma fim ya dace da shari'a, ya dace da addini, don Allah daga yau in ka yi sallah ka riƙa daga hannu ka ce ya Allah ka sa ‘ya'yana su gaje na shari'a sana'ar fim. Mu ma mu ce maka kuma ai mu ce amin, sai mu ce maka amin. Haka ne ko ba haka ba ne?
Sai mu ce amin. In dai sana'an kirki ce, to Allah sa 'ya'yanka, zuriyanka su gaje ka. Yawwa. Wa alaikum salam.
Wannan magana din.
Eh. An yi hira da wani ɗan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani ɗan fim a BBC.
Yake cewa baya fata.
Ya ce baya fata ya mutu a wannan sana'a. Ka ji ko? Ka ji? Sunansa wane ne? Somebody. Adam A. Zango, kun ji. Ya ce baya fata ya mutu da wannan sana'a. To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa ya ce kar ya mutu, baya fata ya mutu a wannan sana'a? Kuma bai so 'ya'yansu su zama 'yan fim. Me yasa? Me yasa? Oh, wato abin da muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage ni akan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta maƙiya ma masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ɗin ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shi ne ku zo kuke zagi na? To da mu tsaya gaba da kai Allah, kuma mun kai ƙaranka wurin Allah. Allah ya tura maka wata musibar da za ta gallabe ka. Ai dole mu riƙa musu addu'a, dole. Allah tura maka musibar za ta gallabe ka. Ai akwai 'yan fim ɗin da yawa yanzu, wala akwai waɗanda sun gama fim ɗin sun tsufa, Allah jefa musu cutar da kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma. Kai, akwai 'yan fim ɗin da sun gama, abin da su ci yau da gobe ma babu. Allah ya kama su, ga kuma laifinsu yana nan in ba tuba suka yi ba. Akwai masu cutan AIDS a cikinsu, kuɗin magani ma ba su da shi. Akwai waɗanda sun tsufa, fim ɗin masana'antar fim ɗin ba ta buƙatan su, kuma ba su da wata sana'a. Kaga kamun Allah. Don dama ita sana'a masana'antar fim tana amfani da yarintanka ne, tana amfani da ƙuruciyarka ce. Ko mace ce kaga sun ɗauke ta a fim, in dai irin ba wata take fitowa tsofaffin nan ba masu tatsuniya, da yarinya suke amfani. Kina fara ragwargwajewa to sun yi fakin ɗinki. Ko ba haka ba ne? To kamun Allah kenan, kamun Allah. Yawwa. 'Yan fim, mun gaya muku gaskiya, ba da shakka ba, ba da jin tsoron harshen ku ba, ba da jin tsoron sharrin ku ba. Mun gaya muku gaskiya, ku je ku yi tai. Sana'an fim haramun ne, haramun ne, haramun ne. Haramun ne. Kuma mutumin kirki ba zai yi ba, mai addini ba zai yi ba. Yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ku shirya fim a kaina, yawwa. Ci gaba.
Wato malam, ƙarin wani abun takaici.
Ƙarin wani abun takaici.
Wani babban ɗan fim a ƙasar
Wani babban ɗan fim a ƙasar nan Ya fito ya faɗa.
ya fito ya faɗa. Cewar a shirya fim da kuɗaɗe.
A shirya fim da kuɗaɗe.
Ya fi a gina islamiyu muhimmanci. Haka ya faɗa a ƙasar.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Ku tsaya, ku dakata, ku bari don ya shiga, 'yan baya ba su ji ba da an su to. Akwai wani ɗan fim a ƙasar nan, waye sunansa?
Momo, Aminu Sharif Momo.
Aminu Shehu Momo. Aminu Sharif Momo ya fito ya ce da a gina makarantun Islamiyya a ƙasar nan da masallatai, gara a gina menene?
Gwara a ba da kuɗin a yi fim.
Gara a ba da kuɗin a fim. Wai tarbiyya suke koyarwa ko? To Allah ya tsine wa mai ƙarya. Allah ya la'ani mai ƙarya. Idan 'yan fim tarbiyya suke koyarwa, har su ce wai da a gina masallatai da a gina makarantu gara a kashe a fim, to Allah ya la'ani mai ƙarya. Kowa ya ce amin. Za ku ga ƙarshensa, za ku gani. Ai Allah na kawo mujrimai, dan ku yara ne, mu mun sha gani. Dan ku yara ne, mu mun sha gani. Wallahi dan ku yara ne, mu mun sha gani. Wanda suka fita suka yi wannan galatse din, ƙarshen rayuwarsu mu mun gani. Wallahi ba dan ambata suna baya da kyau ba, da zan ce maka wane, wane, wane ga yadda ya, ga kuma ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Wallahi da ƙirga maka. Saboda ku yara ne, ba ku sani ba ne. Yawwa. Da a gina islamiyya da masallatai gara a kashe kuɗin, a gwada kuɗin a yi fim. Musulmi kuma yake wannan magana. Laifi.
Kai daga Kano kake? Jiya ka zo.
Amma dan saurari karatu.
Dan ka saurari karatun nan.
Tun 4 da wani abu ina.
Tun 4 da kana ke wannan abu. Allah ya ma albarka. Allah ya maka albarka. Eh? Kai kun gan shi ko? Yayi. Ah, baga wancan ma daga Gombe ya taso ba ranan? Daga Gombe bai shigo mota ce kawai dan ya zo saurari wannan karatu ya koma ne waje dan Gombe. Ah, yan Zaria ma sun zo su biyu ranar daga Zaria da mota suka zo suka kwana a hotel suka ce dan wannan karatu. To ka duba ana zagin mu, wasu kuma suna mutuwan son abu. Ah, Idrisu, ana zagin ka ana aikata abin da kake yi. Kun tuna, saurara ku ji. Yaron nan Aminu da aka kama, Aminu Adamu, wanda ke jami'a ta Dutse. Ba an sake shi ba? Kun san dalilin da yasa aka sake shi? Magana ta ce. Magana ta ce, in ba ku sani ba. Ku koma bidiyon da na yi, saƙon da na aika musu, me na ce? Na ce, in suka yi wasa, matsalan Aminun nan sai ta ci su. Na ba da misali na ce, Rabi'ul Arabi da ya ci shugaban ƙasan Algeria, ya ci Mubarak na Masar, Egypt, ya ci na Aliyu da ke menene Yaman, ka gane, ya je girgiza Syria, har yanzu ana kayi. Wallahi suka yi wasa da ta ci su. Mutum ɗaya ne fa talaka aka kama shi, tsautsayi ya mutu a hannunsu. Na ce to shi ma wannan Aminu ɗin tsautsayi ya zo ya mutu a hannunsu, sai ya ruguza su. Na ce mafita gare su, su sake shi, su ba da haƙuri. Na yi wace rana ne wannan magana? Ran Alhamis. Ranar Alhamis na yi, aka sake shi ranar menene? Ranar Juma'a. Kun san ma abin da ya sa ba su ba da haƙuri ba? Abu biyu ne. A sun bayar? A'a. Ta bayar ko? To in ta bayar sun ɗauki shawararta. In ma bata bayar ba, dalilai biyu ne. Dalili ɗaya, yanayin da ake ciki a Najeriya, kun sani. Na biyu kuma yaro ne. Yaro ne. Ba zan yi fassaran ba. Sai in an juya magana to dan zo in fassara. Ko gane ba ne? Ba ku an sake shi ba? A jirgi, to ka gani, a jirgi ma ka ɗauko shi. To. Mu faɗi magana, ku zage mu kuma ku zo ku yi aiki da maganan mu. Ƙarya muke faɗa? Wallahi gaskiya ce. Mun faɗi cewa abin da ya ba daidai ba ne, ba mu goyi bayansa ba. Amma yadda aka yi treating ɗin case ɗin ba bi shari'a ba, ba bi doka ba. Kuma da ya so dai ya ƙara, amma bai yi ƙara bai ba da haƙuri. To mun san dalilin da ya sa ya ba da haƙurin. Abubuwa biyu ne, yarinta ɗaya kuma yanayin Najeriya, yanayin da ake ciki. Mujurumai kaji su ko? Suna ba fahimta ba, amma da suke nesa ba sa fahimta. Sai je su ta masa fasare-fasare na iska, sai ka ji ma kai kana gabar su suna yamma. Wa sai na Allah ya zawaka. Na'am, waye na ga ya daga hannu? To bismillah, yawa ga wancan kai ne, bismillah. Alaikum salam. Matsalolin da fim yake bara ɗaya daga ciki? Akwai wani abokin ka Sani. Ya auri wata yarinya sunanta Nabila. Tana ina? Bello Kaliya, eh. A hanya na san wurin. Bayan sun yi aure sun haifi yara biyu. Eh? Shi mijin ba abun da ya tsana yi kamar ya gana ana kallon Hausa fim. Eh. Ya mata magana, ta mata magana ta ƙi.
To sai ya zo ya ɗauki TV sai ya fita da shi a gida.
Ya ɗauke tibin ya fitar shi a gidan.
Da ta tashi ta yi yaji ta koma gidansu.
Da ta tashi ta yi yaji ta koma gidansu.
Sai ya ƙi binta.
Sai ya ƙi binta, ya ƙi biko.
Eh, sai kawai ya ji an ce ta tafi Kano fim.
Sai ya ji kawai an ce ta tafi Kano fim.
Kawai sai ya ganta wani fim Nabila.
Sai ya ganta wani fim, sunan fim ɗin Nabila. Ka ji ko? Sai ya ganta wani fim Nabila. Matarsa ne ba da 'ya'yansu ba.
Da aurenta.
Da aurenta ba bai sake ta ba. Kawai sai ya ganta wani fim Nabila a Kano. Bai sake ta ba.
Shikenan da muka zo ana tattauna matsala.
Da aka zo ana tattauna matsalar.
Sai na nemi namba Ali Nuhu na kira shi.
Sai ka nemi namba Ali Nuhu ka kira shi.
Saboda shi na ga ya sa ta a fim.
Saboda shi kaga ya sa ta a fim ɗin.
Sai ya ce mun.
Dokan ƙasa na Najeriya.
Sai ya ce maka a dokan ƙasa na Najeriya,
duk wanda ta kai shekara 10
duk wadda ta kai shekara 18,
za su sa ta a fim ko ma me ya faru.
Za su sa ta a fim ko ma me da ya faru ko? Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Ina yawa, wai wannan da yake tambaye me wannan magana, wai mai addini ne? Kuma su ne shugabannin abun, ko ba su ba ne? Cewa in dai yarinya ta kai shekara 18 za su sa ta a fim, duk abin da zai faru ya faru. Su kawai abin da suke karewa dokan ƙasa, ba dokan Allah ba. Ba haka ba ne? Ci gaba.
Shikenan sai ya yi ƙara.
Sai ya yi ƙara.
Shari'a ko ba wannan swimming pool.
Su min fi nasa shari'a kwata abu nasa da ya Allah ji kan El Yakubu.
Allah ya ji kan El Yakubu. A gabansa ake Da auren.
A gabansa ake kes ɗin. Da auren.
Sai da a yi shari'a.
Sai za a yi shari'an.
Sai su shugabannin fim su
Sai shi a gabanin fim su Ali Nuhu kenan.
Sunan wani Halifa.
Halifa, wasu wani Halifa.
Yana kawo ta a mota.
Yana kawo ta a mota. Shin da yake kawo ta a motar nan, me ya haɗa ta da ita?
Ba muharraminta ba ne.
Kuma tana da aure, auren bai mutu ba. Ka ji da Kano bai ke ɗauko ta a mota. Ta gudu fa ta bar mijin har da 'ya'ya biyu, ta je ta shiga fim. Radda ya kes ɗin a Bauchi, shi wannan ɗan fim ɗin shi zai ɗauko ta ya kawo ta Bauchi, su biyu a mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin dokokin shari'a ne wanda duk ba a karya ba? Ci gaba.
Har yanzu da nake maka.
Har yanzu kake magana.
Bai sake ta ba.
Bai sake ta ba.
Kuma bata bar fim ɗin.
Kuma bata bar fim ɗin ba.
Ci gaba da yin fim ɗin.
Kuma ta ci gaba da fim ɗin a haka. To kaji barnan da ake. Bai sake ta ba, kuma tana fim ɗin, kuma suna ɗauka mata lauya su shugabannin fim ɗin. Yanzu wannan in bai basu da Allah ba, me zai yi? Kaga dai na farko yanzu wannan, idan shi yana da kishi, zama da ita haramun ne. Kuma gashi ta bar masa 'ya'ya a tsakani. 'Ya'yansa za su taso su ga ma'aifiyarsu a matsayin fasika tana fitowa a fim, ta zubar ma 'ya'yanta da mutunci don neman abun duniya. Ko ba haka ba ne? Ba wanda dai so bayan ya girma ya ga uwarsa tana rawa a fim. Akwai wanda dai so wannan? To yanzu ka gani, kaga abin da ya faru. Da aurenta fa daga nan Bauchi, da aurenta. Kuma sun sani. Hujjarsu kawai wai a dokan ƙasar nan in ta kai shekara 18 magana ya ƙare, ta mallaki kanta, ta yi komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka raba mu da sharrin 'yan fim. Allah ka mayar musu da makircin su. Kuma malamai su ja baki su yi shiru, irin wannan barna tana faruwa, malamai su ja baki su yi shiru saboda suna jin tsoron sharrin bakin 'yan fim, kar su zage su, kar su ci musu mutunci. Haka ne mana, ko ba haka ba ne?
Wato abin da yake ƙarfafa gwiwa.
Kai, to ni ku ta zagin, ni na ɗauki zagin 'yan fim, da Allah ku zage ni, da Allah 'yan fim ku zage ni, kuma yi fim ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A arewa, ƙasar Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano ta Dabo, Bauchi garin Yakubu, ake waɗannan abubuwa. Malami bai isa ya fito ya yi nasiha a ɓarnan da kuke bai ku zage shi. To ku ci gaba da yi, ku ci gaba da yi. Kowace ɓarna tana da ƙarshe. Ka san ni zagin da suke mini? A ni ai da ɗauki zagin da suke mini, kare ne ya ga hadiri yana haushi. Ina ruwan hadiri da haushin kare? Ba zai gaje bari ba. Wala ni da ɗan fim ya zage ni, wala bai rage mu wani karsashi. Dama da su yi. In ba su yi ba ma abin tambaya ne, sai question mark. To ba su yi ba dai. In fasiki fajiri bai zage ka ba, da Allah mai zagin ka? Mumini yana zagin mumini ne? Mai addini ya zage mai addini? Ha'a. It's not a new. Ba wani sabo a ciki. In fajiri bai zage ka ba kana karantarwa, tambayi karantarwanka kai kanka. La sawwaka. Malam na kana ta daga hannu.
Mu taimaka da addu'a Allah ya ɗauki ɗaya ɗaya wa jagororin wannan ɓarna.
Me kace?
Allah ya musu ɗauki ɗaya ɗaya.
Allah ya musu ɗauki daidai, ai yana musu. Yawancin jaruman fim ɗin ƙasar nan taya suke karewa da mazansu da matansu? Wani irin mutuwa suke? Ba mutuwan walakanci suke yi ba ne yan filafilai ɗin? Ko ba mutuwan walakanci suke ba ne? Kuma bai zama musu darasi. Nan fa mutuwan walakancin kaɗan kenan, kuma sai sun je gaban Allah a ɗora musu nauyin ɓatar da al'umma da ɓata tarbiyyar da suka yi.
Da fasikancin da suka yi, da mujirmancin da suka yi, da sabon Allah da suka yi. Kai, manzo Allah ya ce kowane musulmi yana samun sauƙi a wurin Allah, amma banda mutum ɗaya. Shi wane ne? Almujahir, mai bayyana barna. Mai bayyana barna ba a masa rangwame. Yan fim ba barna suke bayyanawa ba? Wallahi barna suke bayyanawa. Ta fito ta yi rawa, ba ta kunyan ubanta, ba ta kunyan uwarta, ba ta kunyan ƙannanta, ba ta kunyan makwabtanta, ba ta kunyan kowa, a yada a duniya. To masu irin wannan, manzo Allah ya ce Allah bai musu rangwame, sai an kama su da laifin su gaba gida wuta. Amma wanda yake ɓoye barna, Allah ya kan masa rangwame, amma mai bayyana barna ba a masa. A nassin Qur'ani ma mai Allah ya ce? La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Kun ji? Allah ya ce baya son bayyana barna, domin in ka yi laifi tsakaninka da Allah a ɓoye, in ka tuba Allah zai gafarta maka, ya wuce. To amma ka in ka bayyana ta, wani imitating ɗinka ya kwaikwaye ka, to in ka tuba shi bai ma san ka tuba ba ma, zai ci gaba da barna. Ba ruwansa da tubanka, ta yi ma bai san ka tuba ba, kuma a wurin ka ya koya, ya da kai da shi. Ga kuma manzo Allah ya ce man dalla ila sharri ka fa'ilihi, wanda ya koyar da sharri kamar shi aikata. To ka koya masa. Yan filafilai, kun yi shigan tsaraici, kun ɗame jikinku, ya kai ma yau ha matan mutane, 'ya'yan mutane irin ɗinkinku suke yi, ko ba shi suke yi ba ne? A wurin suke koya, a wurin ku suke koya wannan ɗinki da iskancin da ya saba ma shari'a. To ran tashin kiyama za ku ɗauki nauyin laifinku, za ku ɗauki nauyin waɗanda kuka ɓatar suka yi koyi da ku 'yan fim, za ku ɗauki nauyinsu da nassin Ƙur'ani, da nassi. Na'am. Wata tambaya zuwa ga 'yan fim. A'a, Malam Muhammad, cewa 'yan fim da suke suna karantarwa na ilmantarwa, wallahi wani izgili ne, wallahi tala izgili ne, wallahi izgili ne ma addini, izgili ne ma mutane. Ha, ka zo kana rawa tsirara da mace, mata da maza, ka ce kana ilmantarwa, kana tarbiyyantarwa, wallahi wannan izgili ne ma addini, wallahi izgili ne ma addini, izgili ne ma musulmai. Tun farko ka saba ma shari'ar, ka saba ma tarbiyyan, kuma ka ce ita kake karantarwa. A da Allah, wannan kalma izgili ne, yawo da hankalin mutane suke yi, wallahi yawo da kuma Allah dai kama su da wannan magana, Allah dai kama su. Ka faɗi magana kuma aka san haka aikin ka yake, izgilanci ne wallahi. Duk ɗan fim ka je cewa tarbiyya suke kora, wallahi izgili yake wa addini. Abin da ke cike da barna ta ko inansa ya saba ma shari'ar musulunci. In ka kawo Qur'ani ka ajiye, kawo hadisi ka ajiye, zaka ga cewa abin ya zama outside Islam, outside sunna, kuma shine ka cewa tarbiyya. To tarbiyya, waye ya gyaru ta hanyar tarbiyyan ku? A nuna mana mutum ɗaya yau da ya gyaru ko ya shiryu ta hanyar fim. Ni dai aboki ban sani ba, da Allah gaya mana, ko angonan ban sani ba, wanda saboda kallon fim ne ya tarbiyyantu, ya zama mai addini, ya zama mai da'a ma Allah da manzonsa, ya zama mutumin kirki. A gaya mini. Ni eh ni dai ban gani ba. To an taba cewa ba a ce kuma babu shi? In akwai ya kamata mu gani. A ce ga wani wanda ya tarbiyya ta hanyar fim, ko mutum ɗaya, ko mutum ɗaya. Ai ya kamata a ba da misali, a ce ga wani da ba mai addini ba ne, saboda yana kallon fim ya zama mai addini. Ga wani da shashasha ne, yana neman mata, yana shaye-shaye, yana zuwa club yana rawa, yau yanzu ya bari ya shirye saboda yana kallon fim. Ya daina rawa, ya daina kallon matan mutane saboda fim idan yake kallo. Ya shiryu, ya zama ustazu, ya zama afa kalla, ya zama akrama kalla, ya zama ana kalla saboda fim. Wallahi ku daina izgili, za ku haɗu da Allah. Wannan kalma ita kanta kawai sai Allah ya muku azaba, cewa wai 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 tarbiya kuke koyawa. Tarbiya gidan wace uwar? Allah ya sawwaka.
Alaikum salam. Je. Wannan mai ɓaro ta ne. A'a, bar maganan kan nan. Mu ba mu ce sun fita a cikin addini, wai shi yana dalilai guda uku da cewa sun fita cikin musulunci. A mu ba mu ce sun fita cikin musulunci ba. Mu ba mu kira su kafirai ba, ba mu ce ba musulmi ba ne, amma dai ba masu addini ba ne, ba muminai ba ne. Nan muka tsaya. Mu bakinmu yana da birki. Ba mu ce kafirai ba, ba mu ce ba musulmi ba, amma ba muminai ba ne, ba ko masu addini ba ne. Yawa, musulmai ne fajirai, ba su kai masu saba ma Allah. Nan muka tsaya. Ko muna bacci za mu kawo ayoyi ko hadisai akan wannan. Ai wannan tambayoyin ma in ka bi su ya tabbatar da wani abin da muke faɗa. Tambayoyin da kawai da muka yi musu ba da bai da su ba da kansu amsa. Saboda haka wannan dalilai naka mu ba ma son ma mu ji su. Yawa, dalilan da za a ce musu kafirai dukansu, a ba ma so mu ji su. Yawa. Da ba muku dama, da ba mutane ku ne suka ɗin Suke wannan barnan.
Suke wannan barna. Farko ɗin bidi'a.
Yan bid'a, wannan haka ne. Su suka daure fim gindi. A wannan haka ne. Kai, duk wata barna ma wasu suke daure yan bid'a ne. Kaga yan bid'a su ne suke ce musu rawa halal ne, waƙa halal ne, kiɗa halal ne, haɗuwan mata da maza halal ne. Duk wannan sharrin yan bid'a ne, dillalan sharri wallahi su ne. Kai, kun san ma abin da ya sa fi yawa a Kano? Saboda yawan ɗariƙar da take Kano. Yan Kano ku yi haƙuri, haka ne. Wallahi dalilin kenan. Saboda yawan ɗariƙar da take Kano, sai yasa wani bid'ar da take Kano, sai yasa wani abu yawa. Haka ne. Mu nan Bauchi ai da sauƙi.
A sauƙi.
Haka ne.
Suna da kwata.
Yan bid'a, yan ɗariƙu su suke halatta musu rawa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu cuɗanya. Ba shi suke a wajen maulidi ba ne? Da tsaraici. Wani malamin sunna ne zai ce maka ya halatta ka rungumi mace wadda ba taka ba ne? Wani malamin sunna zai gaya maka? Wani malamin sunna zai halatta wa mace ta zo ta sa ƙananan kaya tana rawa a gaban jama'a, wadda har a wajen maulidi suke irin wannan iskancin, ko ba wajen maulidi ba ne? Sai yasa na ga wani ya sako mu wani bidiyo, sai saka 'yan mata sun sa ƙananan kaya da wando sun tsuke a wajen maulidi, sai ya rubuta headline ɗin, "Maulidi ko iskanci?" Na ce gaskiyanka ne, maulidi ko iskanci. Saboda haka na Malam Sagiru, wannan maganar kaka take. Yawa.
Wanda mutane
Kun ji abin da Malam Sagiru yake faɗa? Maganar sannan haka take fa. Malaman bid'a dillalan sharri, wala su suka ɗaure ma 'yan fim gindi. Ah, wannan bidiyon ma nawa da aka fito, 'yan fim ne suke zage-zage, wa fito da su ne? Wala 'yan bid'a ne. Wai don su haɗa mu da 'yan fim, 'yan fim su taya su faɗa. Ka san su yanzu duk wanda zai zage ni nemo shi suke. Duk wanda zai zage ni nemo shi suke. Saboda su sun yi, sun yi, sun yi, sun naushi dutse. Ka san ka naushi dutse a banza. To yanzu duk wanda zai taya su a ce an zage ni, lalumo shi suke yi. Zaka suka kwakulo wannan bidiyo nawa da na yi magana akan fim. Kenan su kuma 'yan fim cir sai suka ɗauka, suka kama, suna taya su faɗa. To da ba mu duk ɗaya muka ɗauke ku. Duk ɗaya ne wallahi, ku ce da 'yan fim da 'yan bidiya duk can makal. Ba ma neman yabonku. Wallahi ba ma neman yabonku. Yawwa, ba ma neman yabonku. Duk abin da za ku iya faɗa, wallahi ku je ku faɗa, an ma riga ku. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Da mujriman Makka suka haɗa baki wa manzon Allah, kowa zagi yake, kowa cin mutunci yake, kowa bakanta shi yake. Kamar ran manzon Allah da ya ɓaci, aka ce masa aka yi haƙuri. Ma yuqalu laka, ba wata magana da aka gaya maka manzon Allah, illa qad qila lirrusul, ba ce annaba da suka suma an gaya musu wannan, sun yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. An gaya manzanni, an gaya Annabi Musa. Annabi Musa ma aka ce, Yahuda suka ce yana da kayan maza. Kun san kayan maza ko? To, aka zugo karuwa ma yana karantarwa, ta zo ta ce biya ta kuɗinta. Kuɗinta na me? Na lalata man. Annabin Allah fa, annabin Allah kai masa yana wa'azi, ta zo ta ce ba ni kuɗi na. Mai zaman kanta. Mai zaman kai mana, kamar da suke faɗa, mai zaman kanta. Annabin Allah, annabin Allah. Allah ya sauwaka. Kai, na ga wani suna ta daga do na biyu, ci gaba. Ku yi haƙuri da ba ku dama, duk da ba ku yi haƙuri.
Wanda manzala ya kira su shatin.
Shaitanun akharas, malamai kenan, malamai.
Suka san gaskiya suka yi shiru.
Suka yi shiru.
Suna gani ana faruwa.
Ka san duk barnan da ake a ƙasar nan, Wallahi mu da muke magana 'yan kaɗan ne. Hatta bautan kabari da ake da Ɗan Fodiyo a Sokoto, suwa suke magana? Daga mu da su Malam Musa Lukuwa, su Bello Asada, iri na iri na ba su ne bare su malam wane ne, Abubakar Malami, ko ba mu muke magana? Ina manyan malaman ƙasar nan da katira da farfesosi da sauransu, kun ji suna magana? A su ba su son su bata ma kowa rai, sai ta kai ma ba sa ma magana akan abin da ma shafi aqida. Su maganar su daga taɗin maganan mata, maganan keke NAPEP, maganan acaba, maganan aure, maganan kasuwanci, maganan ɗaukan amarya, kawai shi ne ba ne. Amma gashi ana bautan wani wanda ba Allah ba, ana kafurci, sun yi gom, sun yi gum abunsu, sun yi gum. Saboda in ka yi magana kan aƙida sai ka bata ma wani rai, dole ka sai ka bata ma wani rai. Akan aƙida kashe annabawa, akan aƙida kashe manzanni. Aiki ne mai wahala, ba mai yi sai jajirtacce wanda ya ba da rayuwarsa. Wallahi sai zaka ga yanzu barna take faruwa a ƙasar nan, yawancin malaman ƙasar nan kai suna ma ɗaurewa gindi masu zagi musu ce ai waɗannan 'yan zafin kai ne, ko ba mun suke ba ne? A'a, ba muna jin su ba malam, haka suke ta 'yan hamasa, wala suke ɗaukar mu kenan. Yawwa, 'yan hamasa haka suke ɗan mu kenan. Allah sawwaka, amma za su haɗu da Allah, za su haɗu da Allah. Duk wanda ya yi shiru ya ƙi faɗan gaskiya sunansa shaitanun akharas, beben shaiɗan. To yawanci malaman nan bebayen shaiɗan ne. Ga ɓarna za ta shiga gidan kowa, sun ja baki sun yi gom, sun yi gom abunsu. Yawwa, sun yi gom. Yawwa, sai dai su riƙa magana kan wani lokacin sun yi magana, maganan alola, maganan tsarki, maganan sallah. To ai mu ma mun karantar da su, ba su ne kawai addini ba. Mun littafan tsarki da alola da sallah nawa makarantar a nan, mun san ma adadin su. Zakka, haji nawa makarantar, haji ma mun yi shi ma aikace ma, ko ba mu yi ba? Practically mun yi a nan mun koyar. Sallan janaza duk mun koyar, likafari duk mun koyar, duk mun koyar a nan wannan masallacin. In kuna so ku koma kasa ɗin da muka yi shekara 25, duk da ku samu ga suna, duk an karantar. Amma bai hana ko magana kan barna ba. Baka ji wani malami a Zaria ba? Wai yana ce min wai malam, abin da aka san ka shine magana kan aqida, kan tauhidi, ka zauna a nan kawai, ka daina magana kan TikTok. Kaji in daina magana kan TikTok. Eh? A ya zare, ya zare. Wato kenan idan kana magana kan wata barna, wannan shi zai hana ka kai magana kan wata, ko? An yi restricting ɗinka iya wasu barna ne kawai, wasu kan baka magana ko? Shi kuma irin fahimtarsa kenan na addini, kuma wai malami ne fa, wai a ce ga wani majal ba za ka shiga ba, sai dai ka tsaya wuri guda kawai. To ai alama ne ma na yan bid'a da malaman mu suke gaya mana na da, malami ya kewaye kansa a wata da'ira wanda in kana neman sa ka same shi a nan, alama ne na yan bid'a. Yanzu yan shi'an kana neman su, ka je babin shugabanci, imama, za ka same su a nan, ko ba gane ba ne? Yanzu yan dariƙan kana neman su, ka je ba maganar shehunai, waliyai, ko ba na da ka same su ba ne? Auliya'u, ko ba su ba ne? Yan ƙungiya in ka kewaya ka kewaya, me suke karewa? Kungiya, ko ba shi ba ne? Ko ba shi ba ne? In ka bi duk ƙungiyoyin nan da ka samu, kowanne akwai abu guda da ta ɗauka shine ta sa idanunta. Amma sauran wuraren yanzu ƙungiyar su mai kwano madakhila, ko da ke yana so zan yi huɗu ba na musamman a kanta. Su fa yanzu duk inda ka kewaya ka kewaya da su, kar ka taɓa shugabanni azzalumai 'yan siyasa, iyakarta kenan. Ba za ka ji sun yi magana kan jihadi ba. A'a, kai yanzu ba ga Biden ba, in ce Biden ba musulmi ba ne ba ko? To yanzu inda dan yi magana kansa, su auren su rashin da'a ne, tun da shugaba ne, a shugaban mutane mana. Sai sa ga lokacin Jonathan da lokacin Obasanjo, duk ɓarnar suka yi ba taɓa magana kai ba. Kai su Jafar ba da Albani ma da suka yi magana ma, sai suka tsakulo kasa suka ce musu yan bidi'a ne, saboda sun yi magana, sun yi rashin da'a wa Obasanjo, sun yi rashin da'a ma Jonathan. Su duk abin da Jonathan yayi, kai shiru, yi masa, in kai masa ka zama khawarij. Haka duk inda kake dama alaman yan bid'a shine su kama wata nukta ɗaya tak su sa gaba suna magana a kanta, sauran abubuwa ba ruwansu. Yanzu duk yanzu yan fashin na duba, yan fashin da suke ta kashe mutane, Da 'yan bandit, ka taɓa jin su Mai Kwano sun yi magana kai? Dan in kai magana a kai, za ka saki shugabanni ka ce sun yi sakaci, to sakamakon sun ƙi magana. To kai ma an kai magana ma kai khawarij ne. Kaga 'yan bidi'a ne, 'yan bidi'a ne su Mai Kwano, 'yan bidi'a ne. Alaman bidi'a mutum ya kama wani reshi, duk inda ka kewaya da su, kar ka taɓa wanda yake da mulki a hannunsa, ko minista, ko gwamna, ko kwamishina, kai ka kansula ma ba za ka taɓa shi ba, shi ba shugaba, kansula. In ka taɓa kansula ka taɓa shugaba, ka fita daga da'a mana.
Ce wai salaf ba sa zagin shugaba.
Eh, su salaf ba sa shi zagin shugabanni.
Baya musu nasiha.
Eh, ba musu nasiha. Eh, su iya nasiha su kawai ta tsaya kan talaka ne. Talaka shine azzalumi, talaka shine mai laifi.
Yana addinin nasiha wannan addini.
A banda shugabanni a ciki.
Wani shugabanni?
Banda shugabanni, banda shugabanni. Shugaba in dai baka samu ka je gurinsa ba, to duk abin da ya karkace komai. Sai za ka ga duk barnar da ake a ƙasar nan ba ruwansu. Kai su kan ma kai a al'ada ai mutum yakan girmama sana'ar gidansu ma, haka ne?
Sai da masu na
Yakan mutunta sana'ar gidansu, haka ne? Yakan kuma mutunta sana'arsa, haka ne? To su yanzu a wurinsu 'yan madakhila, a sana'ar malanta ba ta da kima, ba ta da daraja, ita ne ma suke zagi. Wacce sana'a suke kimantawa? Shugabanci, 'yan siyasa. Da su yi wa malamin addini cin mutunci, amma ɗan siyasa ina ko kaɗan ba sa taɓa shi. Kaga kenan yanzu inda su malamai ne, a ya kamata su mutunta malanta ko fiye da komai. Amma saboda dama ba malamai ba ne, malin a ne ban ce musu 'yan iska ba. Kaji wani ce 'yan iska ne, ni ban ce musu 'yan iska ba, amma dai na san ba malamai ba ne. Inda malamai ne za su mutunta malanta, su mutunta malamai, ko ba haka ba ne? Ba za su mutunta 'yan siyasa da siyasa ba, ba za su mutunta shugabannin zalunci ba, ko da kafirin.
Yan fim ma suna hukunta sana'arsu.
Haka ne.
Yan fim.
'Yan fim Suna mutunta sana'arsu.
Ba suna hukunta sana'arsu.
Ba yanzu wannan magana malam Sagiru ne ya ce ga 'yan fim ma suna mutunta sana'ar, suna kare ta, ko ba gane wani da ƙarya da gaskiya, har suna mai da raddi a kai, ko ba haka ba ne? Amma su da ke ma ilimi bai da mutunci a wurinsu, malanta bai da mutunci a wurinsu, wanda suke attacking malamai. Amma wanda suke da mutunci a wurinsu, ɗan siyasa mai mukami wanda ya ɗan ɗauko ya ba su. Su ba yanzu sun ja sun tsaya ne, sun tsaya sun mai da kansu kamar 'yan kwangila ne. Duk mai mulkin da yake so a kare shi kan zaluncin da yake yi, to zo ka ba su, in ka ba su za su kare ka. Har addu'a ma za a yi maka, har addu'a. Eh, Allah ya ji kan Allah, Allah ya sa Buhari ya gama lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ana ta masa a minbari, amma malamin addini kuma ana zagin sa. Eh, wannan su ne madakhila kenan. Za ku ji tarihin su, za ku ji tarihin su da shugabannin su, za ku ji. Akwai ina jira, akwai ta haƙuri. Na'am, bismillah. Alaikum assalam.
Su yan fina-finan nan, me yasa su ba sa auren junansu?
Eh fa, kuma yana da wahala fa, ba sosai ba. Ya ce me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai sun sani, sun sani yana da wahala kaga dan fim ya aure yar fim, ana yi ka amma da wahala. Me yasa? Me yasa? A akwai wani a nan garin, ciza ne. Don ciza ko? Ciza, ka san ciza ko? Ka san ciza ko? Bari in fassara ma yara, kai ka san ciza ne. To daga ya ga wani ya zo hirar yarsa, itace yake ɗauka, ya bi shi fata-fata. To me yasa yake haka? Ya san asali, sanin asali ya kawo menene? Oh, ai ya san sharrin. Yawa. Eh, shi yana neman 'ya'yan mutane amma bai son a nemi ɗiyarsa. Su 'yan fina-finai sun sani, sun san duk wata shiga fim sun sani. Ai mu ba za mu ce mu musu kazafi ba dai, amma akwai wata yarinya da aka yi hira da ita, magana ta mu faɗa ba magana mu ba. Yar Azare ce ko? Yar Azare. Me ta faɗa? Don Allah waji ai an yi ta faɗa abun. Me ta ce? Gaya mana me ta faɗa. A'a, to ga wani, kowane darakto akwai irin abin da yake. Wani darakto ne ma daga Azare kai ta Kano.
'Yan Hizba suka kamo ta, tana da ciki, take bayanin ga abubuwan da yake faruwa.
Take wa bayanin ga abubuwan da Matan ma 'yan maɗigo ne.
To.
Kowa da irin abin da take.
Kaji? Kaji? A me ta faɗa? Kana ce mu musu kazafi ba, abinda wannan ita 'yar Azare ɗin ta faɗa, tace idan ka ji za a ɗauke ka fim, sai me tace? Sai director ka kwana 7 da kai. To, abinda ta faɗa kenan. Kar ku ce mu kazafi ba, ni na faɗa ba, yana na recorded. Yar fim ne da ta faɗa, ta ce kafin director ya saka ka a fim sai ka ba da kanka na kwana 7 ko sati 2. To kaji. Mata kuma ta ce menene? Sai sun yi maɗugo. Mata bai sun yi maɗugo da kai. To kaji. Wannan barna ne har wani mara kunya wai zai fito ka ce wai da ka mayar wa malami raddi, wai kana kare ta, ka kare me? Kazantar gaba ɗaya cikin ta kazanta ne, daga ɗan daudu sai ɗan kaza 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 su ne da kaza kaza ka ce wai da ka kare ka, me za ka kare? Me za ka kare a ciki? Saboda duniya ta lalace ko? Kowane mabarnaci ma zai iya fitowa ya rashin kunya. Inda da shari'a musulunci wannan ba bulala da ai masa ba daure shi, saboda nan Najeriya ko abin da ya gara ma ke faɗa. Wallahi inda da shari'a musulunci wannan ba da bar shi ba. Izgilanci ne wa addini. Kai fim ɗin ma tukunna barin su ayi, ai ba shari'a musulunci ne. Saudi Arabia ana bari ayi fim ne? Babu. Yanzu ne suke samun jarrabawa da wannan yake kai. Amma lokacin da muke karatu a Saudi Arabia ba fim, kai hoto mutum ma ba za ka gani akan titi ba. Hoto tukuna na fasa babu, haramun ne hoto. Kai a jami'a mu ma aka same ka da hoto, in dai ba na ID card ba kora ne. Duk an yi wannan. To yanzu ne take so ta lalace saboda waɗannan mabarnatan sun zo. Wannan yaron da ya zo yake bata wurin ci baya, ko ba shi bane? Eh, shi ne yake kawo waɗannan ɓarna, ko ba shi bane? Ko ba wannan Muhammad yake kawo canji canji? Saudi Arabia ai fim, mace ta fito tana rawa da sunan Saudi Arabia, yar Saudi Arabia. Allah ya sauka. To, malam, to bismillah. Na ku biyun bai bari shi ya fara magana, malam bismillah. Bismillah. A satin da ya wuce sun ziyarci Alzakzaky a Abuja, su suwa? Yan filafilai. A'a, ai sun taɓa ziyartar ma Ahmad Suleiman ma, na gansu da hotunansu. In kaga wani shiga ma da suka yi, kai Allah sauka. Kuma shi ya karbi bakuncin su a haka suka zubar masa mutunci, kuma aka zo ana yadawa. Allah sauka. Malam, sun ziyarci Alzakzaky. Yana ci abin da ya daga maka hankali. A a a a a.
Dalili kuma shi ne akwai wanda na san jagoran Shi'a ne a Jos, amma asalin shi ɗan Yobe ne.
Dan Yobe ne, jagoran Shi'a ne.
Eh, ya zo ya yi fim a nan Jos, ana kiran shi Muhammadu Jumba.
Eh, fim a Jos.
Wannan ne yake sa nake ganin tunda 'yan Shi'a suke alaƙa.
A suna da alaƙa ka akwai wata ƙungiya ta bid'a da wata alaƙa da wani abubuwa din. Ba ga abin da ke faruwa a Iraki ba ne? Ba ma'aikacin BBC ba sun tura an ji an hira da Iraki ba ne, kan ba sun fitar da abun ba ne, ku gani yadda ake lalata mata, ƙananan yara ma, duba ku gani ba ne? Ha, ai duk waɗannan ƙungiyoyin su suke ɗaure ɓarna gindi. Wala duk wanda ya kauce ma koyarwa ta sunna, wallahi ka samu maɓarnaci ne a ɓangarori da yawa a rayuwarsa. Ai wannan kai ko kamala, ai wannan tabbataccen abu ne. Abin da zai hana barna shine bin sunnan manzon Allah. Wala ita ce kawai. Yawwa, bin sunna. Amma duk wata dariƙa da zaka bi, duk wata ƙungiya da zaka bi, wallahi in bata ginu akan sunnan manzon Allah ka samu barna, ita take daure barnan ma gindi.
Wa ma ba da haq.
Wa maza ba da haq illa dalal. Ai gaskiya ɗaya ce. In dai ka batta, duk inda kai bata ne, nan bata ne, nan bata ne, nan bata ne, kawai gaskiyan ƙwaya ɗaya take. Wannan shine gaskiyan magana. Ma za ba da haq illa dalal. Yawa, Allah ya dora ma kan gaskiya. To malam, bismillah Yusuf nan. Alaikum salam.
Malam, yan fim idan aka ba su ce ai suna wasan kwaikwayo ne. To nan kuma sai mu ce musu ai Allah ce a fasikin annama khalaqnakum abasan.
Wa annakum ilaina turja'un.
Wannan hujjar ma mu ga musu kawai.
A'a, a ɗauka suna cewa wasa, ai na faɗa na ce shin wasan da suke irin wannan na kwaikwayo yana cikin wadda shari'a ta yadda da shi? Baya ciki, baya ciki. Ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma al'ada, ya saba ma kunya ma, ya saba ma shari'a. Baya cikin wasan da aka yadda da shi. Yawa, an yadda ai wasan tseren doki, Wannan halal ne. Harbi, ma'auratayya, iyo, ko ba su ba ne? Amma wannan wasa na filafilai haramun ne. Bai cikin wasan da manzo Allah ya yi sauƙi akai, bai ciki. Yawa, ko drama irin wannan na ƙarya, ai ta rantsuwa da Allah ƙarya. Me hukuncin wanda ya rantsa da Allah ƙarya a shari'a? Fasiki ne. Duk wanda ya rantsuwa da Allah ƙarya fasiki ne. Ƴan filafilai ba su rantsuwa da Allah ƙarya a maganganunsu da ƴan drama? To za a tambaye su me yasa suke tsare rantsuwa da Allah ƙarya? Sun san ƙarya ne. Kai, ba wanda ya kai ƴan filafilai da ƴan drama rantsuwa da Allah ƙarya, ko ba ka ba ne? Sun san ƙarya ne su rantsa da Allah. Lagawul menene? Hadis. Na'am, Malam Abdullahi.
Malam, shekara 25 baya.
Shekara 25 baya.
Gaskata maganar ka game da cewa suna da alaƙa da malaman bidi'a. Akwai wani babban malami na ɗarika a Kano.
Wani babban malami na ɗariƙa a Kano.
Ya kawo hadisin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah wanda
Ya kawo hadisin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah.
Fa'azzaka rukbatayhi wa da'a kaffaihi ala fakizaihi. Sai yake cewa ai wannan hadisin, wannan hadisin shi ma kwaikwayo ne. To da wannan ya ba su ƙarfin gwiwa a
A'a, na san wannan fasikin. To amma Allah ya jarrabe shi ai. Yana ai yanzu yana kurkuku, ba yana hannu ba?
Wai gaskatawa ne su tabbatar cewa haka magana.
Na ce maka na ji wannan. A'a, shi kan wannan ma bayan ai ya ce shi kan Suratu Yusuf ma ya ce ai film ce. Ce drama ce. Na ji shi. To ai yanzu gashi ya ga drama. Yanzu yana drama kurkuku a hannun jami'an tsaro, kuma ko tausayinsa ba a yi. Yawwa. Wai hadisin da mala'ika Jibril fa ya ɗauki hannunsa ne ya ɗora kan gwiwar manzo Allah, ya ce wannan ma wai drama ce. Drama. Ka duba don Allah. Aikin manzo Allah da mala'ika Jibril ka ce wai drama, abin da suka yi wai ka ce drama ne. To shikenan. Ya gani kafin ya je wurin Allah. Gashi tun a duniya ya walakanta. Duk wanda suka daure masa gindin sun gagara fitar da shi. Kamun Allah sai ya je gabansa tukunna. Ai duk mai cin mutuncin addini tun a duniya sai ya walakanta, wala tun a duniya sai Allah ya walakanta shi. In dai zaka ci mutuncin sunna, ka ci mutuncin addini, ka yi amfani da ra'ayinka, wala sai ka walakanta, Allah sai ka walakanta. Allah sawwaka. Malam can. Alaikum assalam.
Akwai shafin zauren Idris Abdulaziz, Imam Idris Abdulaziz. Akwai wata 'yar drama da ya kai kusan kimanin wata guda ko ma sama da haka. Sai ina yawan ganin hoton ta kai. Amma na taɓa kiran injiniya, na gaya masa. Daga baya sai na daina gani, amma sai da ɗan kwanakin nan na gani ko kwana 3 da suka wuce ina na ga hoton wannan.
Yar drama a shafin. To ai ni ban san ma da suka buɗe shafin ba, an buɗe shafuka da yawa da sunana. Akwai wata ma wai almajiran Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz, ban san wanda suka buɗe ba. Da wannan zauren Malam Idris ma wallahi ban sani ba. Duk ban sani ba da suke buɗe ba, wanda ya saurari abin nan. Kwanakin ba wani ya ce ya ga wani ma ya buɗe wani zaure da sunana a Facebook. Yace to yanzu za su je su yaɗa abubuwa da cewa sunan ni na tura. Wallahi ban sani ba. Haka nan duk wanda ya je tura wani abu da sunana to Allah ya isa. Allah ya isa. Yawa, yawa, Allah ya isa. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Yawa. Ni shafi da na sani wanda aka buɗe da sunan shine ma shi ma da sunan majalis ne, majalis Dutsen Tanshi, wanda su Ɗayyabu suke jagoranta, shine na sani. Amma duk wani shafi da aka buɗe sunana ni ban san shi ba, ba kuma shawarce ni ba. Akwai wata ma a Azare ta buɗe wani shafi wajen yaji shekara kai nawa, waye yake ta neman ta nema ban sani ba, ta buɗe wata 'yar makaranta ne da sunana. To ba ruwana duka, in ta tura sun je sun tura musu bai shafe ni ba, ba ruwana. Yawa. Allah ya sauwaka. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, akwai wani malami da ya ba da fatawa.
Sai ya ba da fatawa.
Yake ce duk wani ɗan fim ɗin da ya fito a matsayin arne, ya kalmar arnanci, har wurin Allah ya zama arne.
Gaskiya ne. Allah gaskiya ne. Dan suna yi, Allah gaskiya ne. Ya ce wani malami ya ba da fatawa, duk wani ɗan fim da ya fito a wani fim a matsayin arne, ya kuma kalmanta arne, to ya zama arne. Haka ne? Don ba kalman kafirci da wasa. A babu. In ka ce kai kafiri, to kai kafiri ne. In ka ce kai arne, arne ne. Saboda haka 'yan fim su sani, duk wanda ya shigo fim ya yi acting a matsayin wani kafiri, to shi ma kafirin ne. Don ba acting a matsayin kafiri. Kafirci ba wasa ba ne. Yawwa. In ya ce ba haka yake niyya ba, to ba haka yake niyya ba, ai aiki sai ya dace da niyya, niyya ma ta dace da shari'a. To wannan aikin da kai bai dace da shari'a ba. Yawwa, ka fito a matsayin kafiri?
Allah sauwaka. To, time bari nan. Alaikum salam.
Malam, wancan malamin da Malam Abdullahi yake magana na shekara 20 ɗin ne da suka wuce.
Eh.
Kuma ne ya faɗi wannan magana.
Eh?
Na ce ba na kurkukun ne ya faɗi wannan magana.
Yusuf Ali ne?
Wancan magana da ya kawo.
A'a, a'a, shi ma yayi, na ji shi wannan. Na ji shi. Okay, na gane, eh, yawwa. Yawwa, ni na ji wannan shi ma yayi. Yawwa, da kansa yake ce Suratu Yusuf ita ma drama ne, ni na ji shi. Ni na ji shi ai. A Kano yayi, ni na ji shi ai. Ce drama ce. Na'am.
To malam, game da su masu kallon drama din, suna samun masu kallo.
Suna samun masu kallo.
Sannan kuma su masu yaɗa drama din. Dan yanzu haka in ka je Ƙofar Gombe akwai tunga da na san guda biyu.
Eh, Ƙofar Gombe.
Hotunan drama ake watsa da kwamfuta. Ka zo a tura maka irin abin da kake so.
Eh.
To su kuma masu wannan su ma
Haramu suke ci. Ha ha ha. Mai Allah ya ce, "Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Kar ku taimaka wajen yaɗa barna. Duk wanda yake sai da filafilan drama ko fim yana yaɗa barna ne, ran tashin kiyama za a jarrabe shi. Wanda yake tura karatuttuka na musulunci, na addini, yana da lada. Ai kishiyan juna ne. Wanda yake tura barna yana da haƙƙi. Yawwa. Da haka duk wanda yake tura filafilai yake sayarwa ko drama, ran tashin kiyama za a tuhume shi ya taimaka wajen yaɗa barna. Da hotunan tsiraici, da hotunan tsiya, da duk ya tuhume shi a kai. Yawwa, ya tuhume shi. Yawwa, yawwa, ci gaba. Kusan time, yawwa, ka zama na ƙarshe, damu time. Bismillah.
Malam, Allah saka da alheri.
Amin.
Akwai waɗanda suke taimakawa 'yan fim kamar ɓangare guda uku. Na farko, wasu gwamnatoci, 'yan siyasa. Suna ba su ma kwangila su dinga musu kamfe. Na biyu, sai BBC London sashen Hausa ɗin nan, ba ƙaramin sharri ba ne. Suna hira da su, wai suna ba da tarihinsu. To don haka irin wannan sai suke sha'awan shiga irin waɗannan abubuwa ɗin. Ba don komai ba saboda hira da su ma irin wannan BBC ɗin wajen yaɗa ɓarna. Sa'an nan kuma wannan BBC ɗin still tana hira da wasu maluma musamman na bidiyo wanda ba maluma ba, ta ɗago su akan cewa malamai wai su ba da tarihinsu, sai su dinga ba da tarihi da ƙarya da yaɗa bid'a.
A to, wannan ba su sukan dama na ka na sha magana kansu. A to, su kan dama wajen yaɗa barna waɗannan ai ba abun mamaki ba ne. Su kansu wanda suka ɗauke su aiki ɗin sun san ba cewa da aka biya musu buƙata za su ɗauke ka? Za su biya maka buƙata? Tsohon manajan ku yake. Adamu su Allah ya ji kansa.
Dalilin buɗe waɗannan sassa.
Dalilin buɗe waɗannan sassa na Hausa, BBC ne, BBO ne.
Ya ce shi ne su juya mutane tunani.
A juya mutane tunani. Haka ne.
Sai su baka labari ɗaya na gaskiya.
Labari ɗaya na gaskiya, amma na ƙoƙarin canja tunanin mutane ne. Haka ne. A kar ka yi mamakin sun yi wannan. Wannan ba abun mamaki ba ne sun yi wannan. Yawwa.
Ƙarin a rufe da wani abu. Daga cikin irin ja'irci na 'yan fim. Akwai wata ja'ira a kwanakin baya da Daurawa ya musu wa'azi ya ce su je su yi aure.
Su je su yi aure.
Sai ta ce masa sai dai idan zai aure ta, ta yarda za ta tuba.
Sai dai in dai aure tukuna ta yarda ta tuba. In dai zai aure ta za ta tuba.
Shi bai ce komai ba.
Shi bai ce komai.
Amma malamai suka ce mata raddi.
Suka yi ta mata raddi.
Daga ciki har da Albani na Gombe.
Eh, Albanin Gombe.
Suka yi mata raddi. Suka ce me zai da fasika.
Eh, me zai da
Kuma bata ƙara fitowa ta yi magana akan wannan ba. Ka gana daga cikin irin jahilcinsu da rashin kunyarsu. Da kai magana a kansu, sai su juyo maka.
Sai su juyo maka. Haka suke yi. Da ka musu, to ai dama wato babban sharri shine faɗa da gaskiya ko faɗa da karantarwa. Dama in ka ƙin aiki da abin da aka gaya maka kai shiru, to da dama dama. To in kai faɗa da shi Allah bai barin ka. A Allah bai barin masu faɗa da abu. In yanzu aka ce maka gemu sunna ne, sai ka ƙi ajiyewa, to shikenan baka samu daman wannan sunna ba, amma kai shiru. Amma in ka zo zaka aibanta wanda ya ce maka sunna ne, to zaka zama kafiri. Bayan ka zama kafiri kuma sai Allah ya jarrabe ka. Yanzu ba gashi mun yi wa'azi ma 'yan fim ba? To wanda ya je ci gaba da abunsa bai yi magana ba, mai yiwa Allah ya rufa masa asiri sai tashin kiyama. Amma wallahi duk wanda ya fito ya kalabaci wannan abu, wallahi kafin ya mutu sai Allah ya kama shi. Kai, yaƙe-yaƙen da manzo Allah ya yi, kun san dalilin su? Yaƙan mushrikan Makka da yayi? Ai Allah ce la ikraha fi dini. Babu tilas ga addini ko? No compulsion in Islam. Haka ne? To me yasa manzo Allah ya yaƙe su? Wallahi dalili ɗaya ne. Sun ƙi kuma suka nemi su hana masu yi su yi, suka ƙoƙarin su hana ma a faɗi gaskiyar. Da sun ƙi ba matsala, Allah zai bar su sai sun je can. Amma sai suka ce Ba ma za a faɗa ba. To Allah ne ya ce a wannan ko ba ku isa ba, a yaƙe su. Kaji dalilin yaƙi kenan. Yawa. To haka nan yau duk wanda aka gaya masa gaskiya ya fito ya yi faɗa, wala Allah ba zai bar shi ba. Allah bai bari. Amma idan ka kin aiki da abun, kai shiru abunka, sai Allah rufa maka asiri. La ikraha fid dini, ba tilas ga addini. Amma in kace za ka yi faɗa, wala Allah ba zai barka ba. Ko kuma kace za ka yi izgili, ko za ka yi ba'a, duk wani Allah bai barin su. Ga su nan mun sha gani da yawa suka yi izgili ma addini. Ga su nan da yawa sun yi izgili, ba su kai ba. Yawwa, Allah yana kishin addininsa, yana kishin malamai kuma. Yawwa, naman malamai guba ne, wallahi guba ne. Duk wanda ya ci sai ya kama shi. Mutane ba san haka ba ne. Yawwa.
A matsalar da take faruwa, ya ce lokacin da wannan yarinya ce wannan
Ta yi wani iskancin, eh.
Su malamai suka yi wa kanta.
Suka yi wa kanta.
Da yanzu akwai irin wannan ta'awun.
Ta'awun ɗin, da ba jin su.
Da ba jin su.
Yanzu da malamai sun zo an yi ci akan waɗannan abunan, ai da ma ba su fito su mai da raddin ba. To amma yanzu wannan in ya mai da raddin sai ya samu wani malami, zai samu wani malami ya daure masa gindi, ya ce waɗannan 'yan zafin kai ne, suna so su ɓata muku sana'anku. Ai ba kafurci ba ne, ai ba, to da mu mun ce kafurci ne? Ai mun ce kafurci ba, amma kuma ai saban Allah ne. Ko ka gane ba ne? Da haka akwai malamai da suke zuga su. Yawwa. Allah ya sauwaka. Kuma ma ita ta ce za ta aure shi, wato kenan yanzu ba za ki bar saban Allah ba, sai in ya da ki aure shi kenan ko? Yanzu ran tashi kiyama ki kafa hujjar cewa abin da yasa na ci gaba da fim saboda Daurawa bai yarda dan aure shi ba. Shikenan ce, shikenan ya ce to tafi, tafi, tafi aljanna. Ai, tafi aljanna, kina da uzuri ko? Da shi yasa kike yi? Shi yasa kike fim? Yanzu ki kafa sharadi wanda ya aure ki? Oh, dama wato kin ki shiga fim saboda ba aure ne? Haka ne? To a fim ne ki samu miji? Magana ma in ka lura akwai jahilci, akwai rashin kan gado. Ai shiga fim din da ke nema mutumin kirki da ce ba zai aure ki ba. Dan yin kika shiga fim ya zo ya ɗauke ki, ya san ya ɗauki sauran wani ne. Ko ba sauran wani ba ne? To menene to? Waye ga ruwa a fridge ɗinsa? Ruwa mai tsafta a fridge ɗinsa. Nasa ne shi kadai. Lokacin da ya ga dama ya ɗauko abinsa ya sha, kuma sai je kwata yana ɗebowa. Kwatan da aka turo duk wani datti, shi ne ɗiba ya sha. Wani mai hankali ne? Ai wanda ya je aure yar fim shi ma ya sani. Ka je ka sha ruwa a gwata ne. In kana neman ruwa mai tsafta a fridge ɗinka kai kaɗai, je ka aure yar kirki wadda ba ta shiga fim ba. Ba ruwanta da kowa, mai tarbiyya.
Addini.
Amma ta ce cikin waɗannan, ka zo ka auro ta, 'yan duniya, kai ka ce za ku zauna lafiya? Wata saba karerewa a duniya ana ganin ta ba ta kunyan kowa, kai da ta ji kunyan kar. Wannan cikin abin da ke kawo zaman aure kunya na mace. Ta ji kunyan mijinta, wajen magana kunya, wajen kallo kunya, wajen kunya. Amma da ita idon take bushe, ta yi mu'amala da fasikai fajirai, kai ka ɗauko ta kawo gidanka, ka kawo gobara. A'a, bari in tambaye ka, yawancin waɗanda suka aure 'yan filafilai ɗin ma ka gaya mu, yawancin auren yana daɗewa? Yawon yana daɗewa? Ka tambaya mana, me yasa bai daɗewa? Kuma masu auren nasu ma ka ga su dan su waye masu auren su? Yanzu ni ko da kuɗi ka da aure yar fim? Ko da kuɗi? Kamar na je gwata ne da mutum ina shan ruwa. Ka san iya abun da aka turo a wannan gwatan? Akwai tsummo kara rubabbu. Akwai jinin haila a ciki. Akwai jinin haihuwa a ciki. Akwai guntun kashi a ciki. Akwai guntun fitsari a ciki. Akwai gutsatsurin biredi a ciki. Akwai bushe a ciki. Kuma je yana sha? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.